Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka Isra'ila, ƙasashen Gulf da Iran a karo na 89. A wannan karan za mu tattauna game da yadda yaƙin ya ainihin zo da wani bakon abu, ko da yake wannan bakon abun kusan ka kira shi da suna maimai. Abin da kuka sani da Donald Trump da tufka da warwara. Wani hali ake ciki a yanzu? Na san cewa kuna da masaniyar cewa an kashe sojojin Amurka. An kashe sojojin Amurka wanda ina zaton adadin sojojin Amurkan da har-haren Iran suka halaka, daidai abin da Amurka ta bayyana, sun kusan kai mutum biyar, tsakanin mutum huɗu da mutum biyar. Kuma hakan ya fusata Donald Trump har ya lashe takobin Iran za ta yaba aya zaƙinta. Yau maganganun da ake yi kenan. To a irin wannan lokacin zuciya za ta karkata ga abin da za a iya hasashen menene abin da ka iya biyo baya, shine yiwuwar yaƙin ya kai mataki mafi muni na rikici, saboda ana ganin Amurka za ta yunƙurin ɗaukar fansar kashe waɗannan sojoji ta hanyar kaiwa Iran miyagun hare-hare, yayin da ita ma Iran za ta yi martani a bisa tsarinta da dokar ta cewa za ta yi ramo gayya duk lokacin da aka yi mata wani mummunan hari. To wani abu da zai baku mamaki, a irin wannan lokacin da ake cikin wannan fargabar, sanarwa ta fito daga Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, yana mai bayyana kamar ƙuri'ar jin ra'ayi kenan, wacce za ta nuna wato shin Amurkawa za su goyi bayan yarjejeniyar Iran ko akasin haka. Ƙarshe dai Donald Trump ɗin ya karkata ga cewa Amurkawa sun karkata ga ra'ayin wato a yi sulhu da Iran, a yi yarjejeniya, wanda wannan shine matakin da Trump ɗin ya ɗauka. Wannan ya bada ainihin amsa makamancin wacce muka sha faɗi a baya, cewa Amurka wannan yaƙi da ake yi kamar wani ne ke tarsasa mata daga gefe. Mun riga mun faɗi cewa tana yi ne da muradin Isra'ila, ko ta yi kamar za ta fita, Isra'ila sai ta matsa mata lamba sai ta koma. Kamar yadda daga ɓangaren Iran ita ma akwai matsin lamba da take wa Amurka a yaƙin, shine kin yin abin da Amurkan take buƙata na Iran ɗin da ta faɗi. Ita kuma Amurka da'iman tana so ta fita girma ne daga cikin yaƙin. To wannan ya sa Amurka tana cikin tsaka mai wuya. Wai menene hakikanin halin da ake ciki, mai ke faruwa a yanzu? Kamar da jiya ba mu yi tsokaci akan batun ba, a wancan karan mun tattaro muku abubuwa da dama. To amma a yau za mu takaita akan muhimman abubuwa waɗanda kusan su suka fi girma. Abu na farko, hare-haren Iran a ƙasashen Gulf. Na biyu, kashe sojojin Amurka. Na uku, batu na ainihin ita wannan yarjejeniya wacce ake cewa za a cimma tsakanin Amurka da Iran a bayan haka. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Yana da matuƙar muhimmanci mu fara da batun kashe sojojin Amurka, wanda ya janyo Amurka ɗin ta lashe takobin cewa Iran za ta yaba, me ake cewa da Hausa? Iran za ta yaba wa aya zaƙinta. Kuma ƙarshe hakan ya bayi ga wasu miyagun hare-hare da sojojin Amurka na suka kai a wasu sassa na Iran, wanda da ƙarshe sai suka sanar da kawo ƙarshen waɗannan hare-hare. Bari mu faro batun daga farko. Da farko dai, Amurka a ranar Litinin ɗin nan, yau kenan, ta sanar da cewa wato ta gano wato sojoji guda biyu da aka kashe a Jordan sakamakon har-haren da Iran take kawo da makamai masu linzami, wato ballistic missiles. Waɗannan sojoji an kashe su a cewar Amurka a yunkurin su na kare kansu. A halin da ake ciki, kamar da sanarwar ta nuna, ana ci gaba da gabatar da bincike akan waɗannan sojoji, kamar da ake yunkurin gano soja na uku, tayu a samu gawarsa, wanda a halin yanzu an nemi shi wannan soja an rasa, ya ɓace, ko dai ya gudu ko kuwa ya mutu, ko an tarwatsa jikinsa, ko ko ya ɓata a ƙarƙashin wasu rusassun gine-gine sakamakon har-haren Iran. Kamar yadda kuma ma a Iraki an sanar da mutuwar wani sojan Amurka bayan fashewar wani jirgi mara matuƙi wanda Iran ta harbo akan inda wannan soja yake, wanda Donald Trump yayin da yake tsokaci akan wannan batu ya nuna matuƙar damuwarsa, inda ya ce duk lokacin da Iran ta kashe wani sojan Amurka, to za ta yabawa aya zaƙin ta linkin balinkin. Kamar yadda a sanarwar Donald Trump din a shafin sa na Truth Social ya sanar da cewa tuni wannan umarni ya isa ga an miƙa shi ga sakataren yaƙi Pete Hegseth da shugaban hafsan hafsoshi Daniel Ken da kowane shugaba wanda yake da alaƙa da batun na soji, domin ganin an Ladabtar da Iran, an ɗauki fansa ko an kai mata hare-hare game da wato kashe waɗannan sojoji na Amurka. To yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan wannan sanarwa ƙarshe wato sojojin Amurka da ake kira suna NAVCENT suka fara aiwatar da hare-hare na musamman a cikin Iran. Hare-haren da suka shafi yankunan bakin teku da ita kanta wato sansanoni na Iran a cikin mashigar Hormuz, wanda sun sanar da cewa hare-haren nasu ya haɗa da kai hare-hare akan cibiyoyin da ake sarrafa jirage marasa matuƙa da cibiyoyin da ake harbo makamai masu linzami da cibiyoyin tsaro da cibiyoyin soji na Iran. Haka zalika sansanoni da cibiyoyin tsaron Iran a cikin mashigar Hormuz domin lalata ƙarfin Iran wajen ci gaba da kai hare-hare a cikin wato ko mashigar Hormuz ɗin. Haka suka faɗa, suka ce domin raunata ƙarfin Iran. Kamar yadda majiyar birnin Tampa, Florida ta ce, wato rundunar sojin Amurka ta tsakiya CENTCOM ta ci nasarar kammala jerin gwanon darare na tara na kai hare-hare a kan Iran, inda wato ita wannan runduna ta ambaci irin nasarar da ta samu na wato ta bayyana irin abubuwan da ta yi targeting, wanda sun haɗa da Iranian Military Command Centers, Air Defense da sauransu, wanda ta lalata cikin abubuwan da muka ambata muku a baya. To Allah muku rahama, wannan shine abin da suka sanar. Sai dai shugaba Donald Trump ya bayyana, ya yi takaitaccen tsokaci akan waɗannan hare-hare tare da faɗin dalilin harin, inda ya ce sun yi harin ne a matsayin martani game da kashe waɗancan sojoji ko domin girmama wato su waɗancan, karrama su waɗancan sojoji wanda wato Iran ta kashe. Bisa wannan kenan, wannan harin na dare na tara ya zo a matsayin wato kamar kowane hari akwai dalilinsa, duk da yake hare-hare ne suke kaiwa a jere, to amma sun mayar da wannan harin a matsayin harin ɗaukar fansa na kashe su waɗannan sojoji. Duk da Donald Trump ya ce Iran za ta yaba aya zaƙinta sau da yawa, za ta linka wato za ta linkin ba linkin na ɗanɗana kuɗar abin da ta yi na kashe waɗannan sojoji, kamar da duk sanda ta kashe sojoji takan yaba a zaƙinta linkin ba linkin. To amma gashi daga waɗannan hare-hare sun sanar da kawo ƙarshen wato ko wannan hari, wanda shine kusan dare na tara. Ban sani ba suna nufin sun daina kai hare-haren daga wannan dare na taran, ko kuwa suna nufin shi wannan harin takaitacce da suka kai na ɗaukar fansa a waɗannan yankuna na yankin gaɓar teku da mashigar Hormuz, wanda shine hari na tara, sun kawo ƙarshen sa, sai kuma sabon hari wanda zai tafi hari na 10. Ina ji wannan shine abin da suke nufi, ba suna nufin hare-haren su zo ƙarshe ba, duba da kasancewar wato yaƙin zai dakata ba. To yan masu kallo, Allah muku rahama, ba ta ɓata lokaci ba, bayan kai wannan sanarwa ta Amurka, ita ma Iran ta sanar da nata martanin mai zafi. Kamar da na gaya muku, Iran ɗin ta riga ta yi alkawarin kai martani kafaɗa da kafaɗa, za ta yi ramo gayya. Duk sanda Amurka ta kai mata hari, za ta duba makamancin abin da ta kai mata hari ta kai mata. Tunda Amurka ta kai hari ne akan cibiyoyin tsaronta, na'urorin tsaro, cibiyoyin sarrafa makaman yaƙi, to sai ita ma Iran sai ta zaɓa inda za ta kai hari. Ƙasa ta farko ta zaɓa inda za ta kai harin martani shine ƙasar Jordan. Ta kai hari a yankuna guda biyu. Yanki na farko akwai filin jirgin saman King Hussein International. Wannan King Hussein International Airport jirgi ta filin jirgi ne, ba na soja ba, ba kuma sansanin sojin Amurka ba ne, amma Iran tana da manufa, ta kai masa hari. Haka zalika ta kai hari a wato sansanin Azraq. Duka waɗannan yankuna guda biyu yankuna ne na ƙasar Jordan kamar da muka ambata muku. Sai kuma a guri na uku a cikin ƙasar Kuwait, inda na ma ta kai hari akan sansanin sojin Amurka.
Kamar yadda a yau din da ya kuma ma dai Iran ɗin ta tsara kai hari a Syria a sansanin Tanaf, wanda muka ce iyaka da Iraki, Jordan da Isra'ila da ma Iran ɗin. To Iran ta ƙara kai masa hari a yau da manufar da muka faɗa a jiya.
Yana da kyau mu ɗan nazarci wato waɗannan sansanoni da ko mu ci waɗannan yankuna da manufar da ta sa wato Iran ta kai hari a cikin su. Bari mu ɗauko sansanin sojan Aqaba, wato sansanin King Hussein Airport. Kamar da muka faɗi, sansani a filin jirgi ne na fararen hula. Me yasa Iran za ta kai masa hari a matsayinta na wacce take kai hari daidai da daidai? Amurka ta kai mata hari akan cibiyoyinta na tsaro, cibiyoyi na soji, bata kai hari akan cibiyoyi na fararen hula ko wasu cibiyoyi na ainihin wasu kadori na kayayyakin more rayuwa ba a wannan karan, a wannan harin. Me yasa Iran ta kai wa wannan sansani na a wannan filin jirgin sama na King Hussein? A baya ma ta kai masa hari, ba yau kaɗai ta fara kai harin ba. Jiya na faɗi harin da ta kai a ranar Juma'a da safe, ta kai hari a wannan sansani. Me yasa ta kai masa hari? Ba shakka filin jirgin sama ne na fararen hula da yake karɓar jiragen Jordan da na ƙasashen waje.
Ba filin jirgin sama ne na soji ba, amma kuma Iran tana da masaniyar cewa ana fakewa da guzuma ana harbin karsana, kasancewar filin jirgin ko shi kansa birnin Akaba ya iyaka da Isra'ila, Egypt, Saudiya, waɗanda ƙawaye ne na Amurka, waɗanda za a iya amfani da shi wannan filin jirgin sama ko dai a shigo da makamai cikin Jordan ɗin zuwa sansanin Azraq ta jirgin ruwa, tunda akwai tashar jirgin ruwa a gurin, ko amfani da shi wajen fitar da makaman mai daga nan gurin, daga sansanin Azraq na Amurka. Za a iya bawa waɗancan ƙasashe su Isra'ila, su ainihin Saudiya, daga cikin inda Amurka take da sansanin soji, za ta iya baza makamanta ta wannan hanyar. Wanda muna da masani cewa akwai wani sansanin a Syria, shine sansanin Tanaf, wanda yake iyaka da Iraƙi, yake da iyaka da Syria, wanda yake a cikin Iraki kai, yayi kusa da Syria, yayi kusa da Jordan ɗin ita kanta. Kaga an samu wata hanya. Sannan a gaban kusa da Isra'ila akwai Saudiya daga baya. In ka duba taswira za ka gani duka waɗannan sansanoni sun yi link da juna. Iran tana da masaniya cewa Amurka za ta iya baza makamanta a waɗannan sansanoni ne ta wannan hanyar. Kamar da muka faɗi a wancan shirin, za a katse, Iran tana ƙoƙarin ta lalata cibiyoyi na soji ko hanyar samun taimakon soji, kamar da Amurka take so ta lalata mata hanyar wato samun taimakon soji. Don haka wannan sansani na Akaba, ko da sansani na fararen hula, amma akwai bayanan da ko su kansu ba sa iya ɓoyewa, wani lokacin sojoji sukan sauka a ciki. A hakikanin gaskiya Iran tana da masaniyar cewa akwai makamai da ake safara su ta wannan sansanin soji a ɓoye saboda wasu manufofi na tsaro, waɗanda kai tsaye inda an so za a iya zuwa sansanin Azraq, amma kuma ake biya ta nan saboda wasu manufofi da dabarun yaƙi. Shi yasa Iran tana da masaniyar cewa an bar shi a matsayin filin jirgin saman fararen hula, amma a hakikanin gaskiya ana fakewa da shi ana harkokin soji da shi, shi yasa ta kai masa hari. Amma sansanin sojin Azraq, wanda asalin wannan sansanin soji sansanin sojin ita kanta Jordan ne, Amurka ta jibge sojojinta ta mai da shi sansaninta, inda ya zama kamar wata cibiya da dandali na zube sojojin Amurka da ƙawayenta a cikin ƙasar Jordan. Sansani ne mai matuƙar muhimmanci saboda ya iyaka da Siriya da Iraki. Kamar da kusan cewa sansanin Tanaf da ke cikin Siriya ya iyaka da Iraki, ya iyaka da Jordan, ya iyaka da Isra'ila. Waɗannan sansanoni za su iya musayar makamai a tsakaninsu, za su iya baza wato su sharing ɗin bayanan sirri na leƙen asiri a tsakaninsu. Da haka Iran tana da Amurka tana da manufa game da waɗannan sansanoni. To shi yasa Iran da ta tashi shi ma sai ta kai masa hari kamar yadda ta kai hari akan sauran sansanoni, bata ƙyale wancan sansani na Akaba ba na King Hussein, saboda shi ma filin jirgi ne, amma a hakikanin gaskiya wata cibiya ce ta soji aka fake da wato kasancewarsa filin jirgi kawai na fararen hula. Da aka kai hari akan sansanin sojin Azraq, manufa ce babba ta karya dabarun sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. To Allah muku rahama, daidai da bayanan da Iran ta fitar, harin da aka kai a shi wannan filin sansanin sojin Amurka na Azraq ya bai ga lalata wasu daga cikin jiragen yaƙin Amurka. Ya lalata jiragen yaƙin Amurka kai tsaye da ke cikin wannan sansani. Ba shakka wannan ba karamar nasara ce Iran ta samu ba da kuma faɗuwa da asara ga Amurka. Kuma manufar Iran buƙata ta biya, shine lalata hanyoyin samun tallafin soji na wato ko sojojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan kamar da kuke gani hare-hare ne na ramo gayya wanda Iran ɗin ta kai duka a yau ɗin nan game da hare-haren da Amurka suka kai a wasu sassa na sojin Iran. Wanda abin da ka iya biyo baya bayan wannan shine a ji Amurka ta ɗauki zafi. To amma dai har yanzu ba a ga wani abu ba san bayan kurarin da Trump yayi, sai ma sanarwa da ta fito a shafin Trump cewa Iran ɗin ta fitar da wato daftari na kamar wato ƙuri'ar gwaji za a ce kenan, ta jin ra'ayi, ƙuri'ar jin ra'ayi domin yin sulhu da Iran. Ƙarshe dai Amurka ta cimma matsaya game da yarjejeniyar sulhu da Iran cewa ta amince. Wannan shine ra'ayi mafi rinjaye, Amurka sun yarda a yi tattaunawa sulhu da Iran. Wannan kuma wata magana ce da ka iya kiranta da suna wasa, domin an shayi a baya. Ba iya Iran Amurka take wasa da hankali ko ta raina ba, har da 'yan kallo waɗanda ke bibiyar abubuwan da ke faruwa. Maganar yarjejeniya an yi tufka da wara, an kulla an warware, an kulla an warware, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wannan yana gaskata abin da Allah ya tabbatar cewa mutane da in sun yi alƙawari, duk sanda aka wani alƙawari sai sun warware. Maganar Allah subhanahu wataala ta zama gaskiya. Kafin mu kai kan wannan batu, bari mu koma mu ga wasu sassa da Iran ta kaiwa hari kafin shi wannan hari na ramo gayya. Iran ta kai hari a Kuwait akan cibiyoyin samar da wutar lantarki kamar da muka ambata a baya, da wato cibiyar tashi ce ruwan sha ta ƙasar Kuwait, sai kuma tashar wutar lantarki, to har da ma masana'antar man fetur. Haka zalika an kai hari Saudiya, kamar da sanarwa ta fito cewa dakarun Yaman sun kai hari a filin jirgin saman Abha na Saudiya. Sannan an ji wato kamar jiniyar gargaɗi Abin da ake cewa sarin, an ji kukanta domin gargaɗan mutane a wasu biranen na Saudiya da suka da birnin Alkharaj da Yambu saboda waɗannan hare-hare na ainihin wato dakarun Yaman. To banda Saudi Arabia kuma sai Bahrain, nan ma an samu lalacewar cibiyoyin sadarwa. Misali akwai cibiyar Amazon Web Services, wannan cibiya ta samu matsala sakamakon har-harin Iran. Sai kuma wato cibiyar tace ruwan sha da wasu gine-gine na wasu kamfanoni waɗanda aka ce harin ya ritsa da su, su ma sun bai ga lalacewa. Sai kuma ƙasar Oman da Haɗaɗɗiyar Daular Laraba, su ma Iran ta kai musu har-hare, wanda har-haren na Iran ya shafi wato na ɗaya ya haɗa da jiragen ruwan da ke da man fetur a mashigar Hormuz na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Iran ta kai masa hari. Sai kuma tashoshin jiragen ruwa da wuraren sarrafa iskar gas a cikin Haɗaɗɗiyar Larabawa da ƙasar Oman. Duka waɗannan suna da alaƙa da Amurka da kuma waɗanda suka karya doka suka ce za su wuce ta mashigar Hormuz, kai tsaye Iran ta kai musu hari kamar da kuke gani. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuka saurara, kuma na san hankali zai karkata akan yadda Iran ta ba da himma wajen kai hari a ƙasashen Gulf, tana kai musu hari waɗanda mafi yawansu ƙasashen musulmai ne, sama da yadda take kai hari a cikin Isra'ila. To a hakikanin gaskiya, rashin faɗaɗa tunani ne zai sa mutum har ya zauna yana ganin baike na Iran. Kamar da muka sha faɗi, ƙasashen su suka ja kansu da suka ƙyale sansanin sojin Amurka a cikin su. Sai dai mu sani cewa abin da ya kamata ƙasashen su gane, ba Iran ce matsalar su ba, Amurka ce matsalar su, saboda Amurka ita ce take musu gadar zare. Idan muka duba, shin da waɗanne sansanoni Amurka take amfani take kai hari da nasu? Shin daga Isra'ila ake kawo musu hari? Idan Isra'ila za ta kai hari, kai tsaye tana kai wa Iran hari ne a matsayin ta tsokalo Iran. Da zarar Isra'ila ta kawo Iran hari, to Iran tana iya hucewa akan Isra'ila ne, tana iya kai mata hari. Wannan kenan. Abu na biyu, idan ya kasance Amurka za ta iya kawo Iran hari, Iran ta tashi wucewa sai ta huce akan sansanonin sojin saman a sansanoni na Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. To ai haka dama wani lokacin idan Isra'ila ta kawo Iran hari, wani lokacin takan yi barazanar cewa za ta kawo sansanonin sojin Amurka hari da ke Gabas ta Tsakiya wani lokacin. Saboda me? Iran da Isra'ila da Amurka dukan sun zama ƙasashe ne masu cin gashin kansu, amma suna amfani da sansanonin sojin Amurka. Kamar da Amurka take amfani da sansanonin sojin ta wajen kaiwa Iran hari, to kuma tana amfani da sansanonin wajen bawa Isra'ila makamai, tana amfani da su. Da haka daga cikin dabarun yaƙin Iran shine akwai lalata waɗancan sansanoni, akwai lalata waɗancan sansanoni. Da haka in ka duba abin, za ka ga daga duk lokacin da Amurka ta yi amfani da waɗancan sansanoni, Iran za ta kai masa hari. Amma idan Isra'ila ta kawo Iran hari, takan kawo Isra'ila hari. Kaga ba za ta kai hari a cikin Isra'ila ba idan ba da Isra'ila Amurka ta yi amfani ba ta sa Isra'ila ta kawo mata hari. Yayin da a hatta a yaƙin Isra'ila ma ai Amurka, Iran takan yi barazana kai waɗancan sansanoni hari, saboda ta nan ne Amurka ke da dama da za ta iya taimakawa Isra'ila kai tsaye da taimakon soji, in ka ce da taimakon makamai da ake kaiwa Isra'ila ta wasu hanyoyi, misali ta Babul Mandab, ta cikin ruwa da sauransu. Na faɗi waɗannan bayanan ne don mu gane cewa Iran tana da dabarun yaƙin da yasa take kai hari a cikin waɗannan ƙasashe. Shin sai ta sa ido ta ƙyale Amurka ta amfani da waɗannan sansanoni wajen kai mata hari, ta kai masa hari dan a ce ainihin wato ita ɗin bata kai hari ƙasashen musulmai ba? Idan Isra'ila bata kawo Iran hari ba, sai ta kai wa Isra'ila hari, me haka yake nufi? Tare da cewa kuma a gefe ɗaya Amurka na ci gaba da amfani da waɗannan sansanoni wajen kai mata hari. Kaga haka yana nufin Iran ta ƙara adadin masu yaƙarta. Idan Amurka ta yi amfani da sansanonin sojin nan na ƙasashen musulmi da ke gabas ta kawo mata hari, idan ita ma ta taƙaita wajen kaiwa Amurka hari a cikin waɗannan sansanoni, ba ta taɓo Isra'ila ba, kaga rikicin ya tsaya tsakanin nan da can. Amma idan ta ce bari ta huce akan Isra'ila, kaga ta haɗa faɗa ne tsakanin faɗa da Amurka da Isra'ila a lokaci guda. To kaga kenan akwai rashin fahimta ka riƙa tuhumar Iran da me yasa bata kai hari a cikin Isra'ila ba. Amma idan Isra'ila yanzu da Isra'ila ta shigo yaƙin ta kai wani hari a yankunan Iran, ba Iran ta mata martani ba? To saboda haka yana da matuƙar kyau mu fahimci waɗannan abubuwa da zuciya buɗaɗɗiya, za mu fi gane abin yadda ya kama. Amma aka sa ɓangaranci da kasancewar wato waɗannan ƙasashen musulmi dan me za a kai musu hari a ba tare da an duba laifin da suke wa Iran ɗin ba ko damar da suka ba Amurka ba, to fa za a zalunci ita Iran a magana ta gaskiya. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka dawo batun tattaunawa, duk da wannan musayar wuta da ake yi, ƙofar tattaunawa a buɗe take. Amurka ta fito da yiwuwar a tattauna da Iran, kamar yadda Marco Rubio ya faɗi hakan. Sakatare na harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa Amurka tana so ta samu mafita a cikin wannan yaƙi Mafita ta hanyar diflomasiya, ba ta hanyar yaƙi ba. Me yasa Marco Rubio ya wannan maganar a wannan lokacin? Saboda Amurka ta lissafa ta ga dole dai wannan maganar diflomasiya din ita ce mafita. Yaƙin da ake ba zai kai su ga ci ba, ko da ko in sun fito da tattaunawa din zaka tarar yaudara tana shigowa. To amma dai galibi su fakewa zuwa ga tattaunawa ba sai idan sun yi wutar sun ji ba riba. Galibi wannan shine abin da yake faruwa. To kamar inda mun riga mun ambata muku cewa Donald Trump ya faɗi, ya wallafa sakamako na wato zaɓen jin ra'ayi da aka aiwatar, cewa ra'ayi ya goyi bayan yarjejeniya da Iran, wanda hakan ke nuni da za a tsagaita wuta da cimma yarjejeniya domin inganta wato matsayi na ita Amurka a siyasance, wanda mun sha faɗi a baya manufar Amurka na wato kaucewa yaƙi a wannan yaƙin, ko kuma da manufarta ta ƙarfafar yaƙin a wani lokacin, ta za a yi ta girma. Idan ta yi nasara a har-haren da ta yi ba tare da an wasu dabarun sulhu ba, shikenan ta fita girma, ita ta yi nasara. Amurka, Iran ta miƙa wuya, shikenan Trump ya ci nasara. In zaɓe ya zo, za a ce yaƙin su ya ba da ya haifi ɗa mai ido, wanda in haka bata faru ba, a zaɓen da za a yi na midterm ba za su yi nasara, za su samu matsala. To idan sun ga wannan dabarar yaƙin ba za ta yi ba, sukan dawo batun tattaunawa. To a wannan batun tattaunawa suna ganin za su daƙile maganar yaƙi, za su iya amfani da wannan saboda sun ga an ɗan yi wuta, suna ganin kamar Iran za ta ɗan yi kunnanta zai ɗan yi laushi, wataƙila tafi miƙa wuya zuwa ga wasu buƙatunsu. To saboda haka a wannan lokacin suka sake taso da maganar tattaunawa ɗin, suna ganin cewa a yi ƙoƙari a samu matsaya tsakaninsu da Iran. Idan an cimma matsaya, Amurka ta ga buƙatar ta tafiya ta wannan hanyar, to sun samu abin da suke so. Ko da zaɓe ya zo, za su nuna talakawan Amurka cewa sun yi nasara, gashi ƙarshe Iran ta rasa. To hakikanin gaskiya duk waɗannan abubuwa ne da ba za su kai ga ci ba, duk abubuwa ne suke na kon gaba kon baya. Kuma mutane Amurka ai ba mahaukata ba ne, suna biye da yaƙin. Mu da ba Amurka ba muke gano me ina Amurka ta dosa, ya kuma su Amurka din. Idan kana bibiyar masu fashin baki nasu na Amurka, zaka samu sun fi kowa fallasa wato faduwar Amurka a wannan yaƙi. Duk inda suka kai da wasu dabaru, tuni asiri ya riga ya tonu cewa Iran ta yi galaba a kansu. Kawai ƙi faɗi ne yasa suke ta neman, suna ta laliban wata hujja da za su riƙe don su nuna duniya wata sura ta zahiri cewa su ne suka yi nasara. To amma hakikanin gaskiya hakan ba kuma yake janyo masa ba sai koma baya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.